To fa a yanzu haka dai batun zanga-zanga na ci gaba da ɗaukar hankali, musamman ma a ƙasar Najeriya, domin kuwa a yanzu haka gamayyar ƙungiyoyin Arewa sun ba wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu wa'adin mako guda, kamar yadda gamayyar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya ta CNG ta bai wa shugaban ƙasar Ahmad Bola Tinubu wa'adin mako guda da ya hanzarta tare da yin nazari game da halin da al'ummar ƙasar ke ciki, tare da ɗaukar matakan gaggawa da za su kawo wa 'yan Najeriya sauƙin rayuwa. Kazalika ƙungiyar dai ta ce dole ce ta sa ɗaukar wannan mataki sakamakon yadda ake ci gaba da fuskantar matsin rayuwa, musamman ma tashin farashin kayayyakin abinci a ɗaukacin faɗin ƙasar. Kazalika gamayyar ƙungiyoyin arewacin ta Najeriya ta ce lamarin ƙangin da ake fama da shi a ƙasar ya fi ƙamari a yankin arewacin ƙasar saboda yanayin da al'ummar yankin ke ciki. Kwamarat Jamilu Aliyu Ciranci shine shugaban ƙungiyar ta CNG, ya shaidawa BBC cewar Najeriya na tunkarar wani mataki mai haɗari saboda wahalhalun tattalin arziki da hauhawar farashi da talauci da ya yi wa 'yan ƙasar katutu. Duk abin da shugaban ƙasa zai yi, akwai buƙatar ya tsaya ya mayar da hankali akan ceto ƙasar nan, wanda ina da yaƙinin cewar ba zai so a ce a lokacinsa Najeriya ta shiga yanayin da 'yan ƙasar za su yi mata turjiya ba. Sannan ya ce mutum miliyan 133 a Najeriya na fama da matsanancin talauci, sannan mutane miliyan 20 ba su da aikin yi, ko ma a ce ba su da isasshen aiki, in ji Comrade Ciranci. Mutane na cikin ɗimuwa da damuwa sakamakon matsalar masu garkuwa da mutane, sannan ga hauhawar farashin kaya da ta kai kashi 34.19. Farashin kayan masarufi irin abinci ya ƙaru da kashi 40.66 sabbin saɓanin yadda ya same shi, in ji Comrade Jamilu Aliyu Ciranci. Ya kuma yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya magance tushen dukkanin matsalolin da suka haifar da hauhawar farashin mai da ƙarin kuɗin wutar lantarki da na kayan abinci, ga faɗuwar darajar naira da tsadar tafiyar da gwamnati da amincewa da wasu tsare-tsare da ke ƙuntatawa talaka. Idan ba haka ba, zanga-zanga za ta ɓarke. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin zanga-zanga za ta iya gyara matsalar da ake fuskanta a Najeriya?